Waɗannan mutanen saboda sakaci da dokoki ne, sakaci da dokoki. Ya sa ƙa'ida ka ajiye ta, ba a shigan maka ofis, mace ba ta shigan maka ofis sai tare da wani. Amma daga kai sai ita wai a ofis zaune, ba koyarwar musulunci ba. Ni kuma musulmi ne, ni kuma tun da musulunci addini na ne, bai kuma karya wata dokan ƙasa ba, to ni ba wata mace za ta shigo mu ofis ita kaɗai, dole sai da wani. Wannan ƙa'ida ne na ofis. Yau ba za ki shigo ba saboda ba wanda zai zo a haƙura. Akwai wacce ta ce tambaya ce za ta yi kuma na sirri, ce to sai dai ta waya, tunda ba za ta iya cika wannan ƙa'ida ba na zuwa. Eh, na ce sai dai ta waya ko kuma rubuta. Amma wai zuwa haka fuska da fuska wai da kai sai wannan bai koyarwa. Har da kafa min dalili wani wannan muftin da muke magana mai zuwa da kaza, ai suna shiga ofis ɗinsu daga shi sai ita sai shi. To kaji mai mutane yanzu ya zama hujja a addini, tunda yana yin wannan to kai awa ba za ka yi ba. Kun ga ɓannan rusa sunna ko? In kai kana fatawa ko magana addini kuma ka je kai shirme, ka rusa addini ne, saboda da yawa za a musu wa'azi suka fa hujja da kai. Wasu sun zo jarabawa aka ce a mu ba ma ba da amsa, wai wanda aka gwamnati ta turo fa ya kula da amanan jarabawan yara shine yake neman a zo a bashi abinci da kuɗi ya bar malamai su shiga su taimaki yara. Ce ba a haka ana mu, ya saba ma dokan makaranta, ba zai yi ba. Har da fushi ya ce to ko za su faɗi. Ka duba fa amana da aka ba shi wai, amma yanzu ya zamo yana da aka taru ana tattaunawa, wai har cewa yake yi makaranta kaza da kaza, wata makaranta ce har da masallaci a cikinta da komai, wanda ta fi mu musuluncin matun da masallaci. To har wannan makarantar ma muna haka, kaji da su suke kafa hujja, wai suna haka a can. To muka ce to mu nan dai ba can bane, kuma gaskiya ba za a yi ba, ba a taɓa yi ba kuma ba za a yi ba. Sai wasu wanda yake fi qulubihim zaigun suka tsorata, aka tara taro. Gaskiyan magana dole ne a taimaki yaran nan, 'yan kudu suna taimakon 'ya'yansu. Ina ruwanmu da kudu? Kudu addini ne? Ina ruwanmu dan kudu sun yi? Mu muna da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi. Ga jiya ma asarin wannan wannan ya ce Muhammad bin Sirin kurkuku fa aka ce a buɗe shi ya je gida da dare, da safe ya dawo, ya ce ba zai taimake shi akan ha'intan mai mulki ba, ba zai taimaka mai akan ha'incin nan ba. To mu yanzu sai mu taimaka mu wannan akan ha'intan waye? Ka jarabawa na da yawa. Kuma yadda nake gaya muku nan fa kar ku ɗauka haka yake da sauƙi ba. Abin da jarabawa sosai to yana riƙe da takardun ma don ya nuna muku muhimmancin shi. Takardun jarabawa ma sannan ya muku wannan bayanin. Kamar yadda yan kasa ba tafiye-tafiye ne suna riƙe da fasfot ɗinka, an gama ba za a baka ba, sai ya nuna to ba da kuɗi. Ba Najeriya kawai ba, har da wajen Najeriya ba da kuɗi, don yana riƙe da abu. Duk jarabawa ce, kar ka ba su. Kai ko waɗanda suka yi mana abin da suka yi na sa a tsare mu daga can, sai da suka nemi wannan ɓaro-ɓaro cewa samu wani abu ka kai musu, sun taho daga nisan gari, sun taho sun muku tambayoyi da sauransu, yanzu za su koma, samu wani abu ka ba su. Abin da ya gaya min kenan, kuma na yi banza da shi abin da na bayar. Suka jira suka gama abin da za su yi, suka fito suka samu fasfot suka bubbuga abubuwa. Suka bubbuga wasu stamp akan vizan ka da ikaman ka, yanzu sun soke shi, yanzu bai da aiki. Duk abin da ya faru da mumini alheri ne, kada ka damu da wani abu, alheri ne. Shi ya san annabin Allah Yusuf da aka je aka jefa shi rijiya daji ba kowa, bai zama mai alheri ba duniya da lahira.
Allah ya zaɓe shi, atharaka Allahu alaina in ji su. Ya zaɓe shi akan duk sauran, ya zama da shi shugaba, ya zama da shi annabi, har yau ambatan shi ake yi. Su ko sunayensu ma ina jin sai mun duba Isra'iliyat, ba a ma san su ba. Darajar shi daban ne da su, amma ga abin da ya faru da shi, ga ma kurkuku ma da ya shiga. Duk waɗannan abubuwan alheri ne wanda Allah yana daidaita wani wuri ne da zai kai shi, har ya kai shi. Da haka ku daina ganin wai matsalar yanzu in ban yadda ba kaza zai faru. Wannan kaza ɗin matakalan nasara ne, ku kalle shi haka. Yawanci abin da yake faruwa ga matasa masu neman aure kenan, in ba su kakkarya dokokin nan ba, ba su zauna da ita an ji taɗi ba, ba a yi kaza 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 ba, lokacin aure bai yadda abin da ta nema a buga kati a shirya dina a yi kaza kaza ba, duk yaƙi abin zai lalace, ta ce ba za ta yi ba. Eh, za ta kubuce mishi. Wa ya kawo maka ita dama? To ba shi ya halicce ta ba, yana da wanda suka fita ba iyaka ba iyaka, zai kawo maka ita. In dan Allah ne batta ta tafi ba za ka yi ba. Dina baya daga cikin koyarwar musulunci, maza da mata an zo an tara mutane a gidan biki, ana ta cakuɗe ɗeniya, ana sa kiɗa, ana damun makwabta, ana fitsara dai. Ina jin su ai in ana biki a nan, ko tari aka yi a cikin wurin sai ka ji a nan, har cikin ɗaki na da yake can baya ina kwance komai sai na ji, saboda ƙara da yake damuna. Sai a ce dangin amarya su fito, dangin amarya su fito, haka za a yi ta yi su fito. Suna gama fitowa sai a saki kiɗa mai ƙarfi. Me aka ce su zo su yi? Rawa. Kenan dangin maza kuma ku shiri, za a yi gasa a ga rawan waɗannan ga rawan ku wanne ya fi. Ka duba abin da Hausawa suka koma yi. Dan Fodiyo shekara 200 ya yi faɗa da wannan abubuwan, yau an dawo da shi ta wani irin salo mai ƙarfi. Ko a haƙƙi, amin, da haƙƙin ɗan adam da ɗan adam, wannan ai ya saba. So ai ta ƙara a cikin mutane, a damu mutane, baka isa kai bacci ba. Wallahi sau da yawa ina da karatu da zan yi, haka nake haƙura, ba zai karantu ba. To ai ƙaran yi yawa, ba za iya karatuwa ba. Duniya ce wato zahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Banna ya yawaita a tudu da kwari, har da sararin sama. Cikin jirgin sama yanzu za a kunna muku fima-fimai har da na batsa, har giya ana rabawa a cikin jirgin sama. Sannan kai wallahu musta'an, Allah shi saburun ne, wato yana da yawan haƙuri, kuma labil mirsad, yana jira in an mutu zai za a zo a riske shi, sai ma kowa abin da ya dace da shi. Amma har tsoro kama mai yake, ana sama yanzu ana wannan sabo, kai da rabi da rabi ma jirgi. In Allah ya sa ya ce mala'ika buge min jirgin nan, ba shi kenan ba. Ko ganin shi za a yi kamar yadda wani jirgi aka nemi shi duk duniya ta taru har yau bata gan shi ba, bai ga daman a gani ba. Khairan insha Allah. Shi Allah yana da haƙuri ne, amma in ya tashi abin shi kam sai ya nuna ma mutane aya. To ya zamo kai cikin waɗanda suke ko an yi muku mutuwan farar ɗaya ne, don ana iya kashe mutane, laifin wasu ya shafi kowa a kashe shi, amma kowa a tada shi akan niyyar shi ranar alkiyama, kamar yadda Annabi sassan ya ce. To kai ka gyara niyyarka, ko da ya faru irin wannan ranar alkiyama a ganka daban. Allahul musta'an, Allah ya kyautata mutuwar mu. ثم سأل عن أعلم أهل الأرض فدل على رجل عالم فقال إنه قتل 100 نفس فهل له من توبة؟ قال نعم. فقال نعم، ومن يهول بينه وبين التوبة؟ انطلق إلى أرض كذا وكذا فإن بها أناسا يعبدون الله فاعبد الله معهم ولا ترجع إلى أرضك فإنها أرض سوء. كرك يدك داو wannan ƙasar, domin wannan ƙasar mugun aiki ne. In ya zo ya ga wani kwana da ya saba kashe mutane ciki zai tuna, sai abin ya motsa, zai iya zuwa ya ƙara aikin. Sai ya ce ya bar garin.
Fantalaka hatta idza nasafa tariq, sai ya bar garin ku, sai da ya je tsakiyan gari, an ce ya je misali Kano daga nan, to sai da ya je tsakiya kamar wuraren su kwanan ɗan gora misali, atahul maut, sai mutuwa ta zo. A yi hatsarin mota ne, wani dalili, a zararan ne, ciwo ne ya rinjaye mutum, bugun zuciya ne, dalilai ga sunan, hawan jini ne, ko me yana iya faruwa. Yana mutuwa nan take, faktasamat fihi mala'ikatul rahmati wa mala'ikatul azab, mala'iku biyu suka taho, mala'ikun rahama da mala'ikun azaba, suna saɓani, wannan suna ganin nasu ne, wancan suna ganin nasu ne. Faƙalat mala'ikatun rahama, mala'ikun rahama suka ce, ja'a ta'iban muqbilan bi qalbihi ila Allah, wannan mutumin fa ya zo ne mai tuba, zuciyar shi na karkatuwa ga Allah. Faƙalat mala'ikatul azab, mala'ikun azaba suka ce, innahu lam ya'mal khairan qattu, bai taba aikin alheri ba, shaidani ne wannan, aikin banza kawai yake da kashe-kashe. Fa'atahum malakun fi suratin adami, fi surati adami, sai wani mutum, wani mala'ika ya zo a suran ɗan adam, mala'ika ne Allah ya karrama shi ya sa shi a suran mutum. Faja'aluhu bainahum, sai suka sanya ya hukunci tsakaninsu, ya zaka warware mana wannan abu da ake yi. Faqala qisu ma bainal ardaini wa ila ayyatihima kana adna fa huwa lahu. Ku yi kiyasi, ku auna tsawon kilomitar nan baya ko mil na baya nan da na gaba inda zai je, inda ya fi kusa to ku sa shi a nan. In ya fi kusa da garin sabo ku bar shi dan wuta, in ya fi kusa da garin da'a da zai tafi na tuba ku bar shi dan aljanna. Wannan yana nuna mana saurin tuba. Wala yahillu lahu mene akhirar tauba, kar ka jinkirta tuba, saboda jinkirin nan baka san me zai faru ba. Kai maza ka tuba, kenan yayi jinkiri zai zamo cikin nan gidan sabo, amma nan da Allah ya taimake shi a daidai tsakiya ya faɗi. Faƙasu, sai suka auna suka gani, fawajaduhu adna ila al'ardin lati arada, sai suka ga ya fi kusa da garin da zai tafi yake nufin zuwa. Faƙabadathu mala'ikatun rahmati, mala'ikun rahama suka ce nasu ne, suka ɗauka suka tafi. Ƙala Qatada, sai Qatada yake cewa mai ruwaito hadisin, faqala al-Hasan, sai Hasan ya bashi labari, zukira lana annahu lamma atahu al-maut, an ya ambata mana, Hasan ya gaya mana da mutuwa ta zo mishi, na abi sadrihi, wato sai ya faɗi da ƙirjin shi ta garin da zai tafi, ƙirjin ya faɗi ta can ne, sai ya zamo da ƙirjin ne ya ɗan motsa kawai, shi a tsakiya ya mutu, amma ƙirjin ya karkata can ne, shi ne ya sa shiga can. Rawahul Bukhari wa Muslim. Mafi darajar ingancin hadisi, bai kamata ka tsaya kana shakku ya za a yi, to Allah bai gaya musu me ya kamata ba ne, su ba sani ba har su yi gaddama. Haka shaidan yake kawo mutane, ya za su tsaya suna gaddama har sai wani wai ya zo ya sulhunta tsakaninsu, bayan an ce la ya asuna Allah. To kaga wannan mutashabihai sun shigo za su kawo rudu. Ga muhukami an yi mana bayani dalla dalla mun gane, to menene kuma na shakku ko kai komo? Haka Allah ya so ya faru ya faru. Allah yana da mala'iku kala kala, nau'i nau'i, sunfi sunfi, wasu kuma aikin su gari titi suke bi kullum. Allahumma ati munfiqan wa ati mumsikan, haka nan addu'ar su kuma. Duk mai bayarwa kai ta cika mai account, kai ta dawo mai da kuɗin shi. Duk mai bayarwa ninninka mai kuɗi. Duk mai riƙewa ya ƙi bayarwa kawo mai asara, gobara, barayi, zubewan kuɗi, duk asara da rashin albarka, ƙarin farashi, duk ya lalata kuɗin. Su aikinsu kenan. Wasu mala'iku su rubutu ne, ma yalfazu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk rubuta maka komai suke yi da motsinka, sai ranar alkiyama ce karanta. To waɗannan haka Allah ya so. Wasu kuma in aka zauna kamar nan sai su kewaye juna wani kan wani har wurin Allah. Allah ya tambaye su me ke faruwa, tare da ya sani, amma haka ya tsara ya faru. Sai su ce bayinka ne ke ambatanka a ƙasa, me suke roƙo, me suke neman tsari da sauransu. Kun san hadisin dai har zuwa ƙarshe na Muslim. To wannan ya nuna mala'iku suna ayyuka daban-daban, kuma Allah ya so su yi hakan, ba wai dan ba zai iya ba ko dan bai sani ba, ya sani, amma yana so ne su shagaltu da wannan.
Dan cikan mulki ne na Allah madaukakin sarki. Qala al-hafiz, sai Hafiz bin Hajar Asqalani bayan da ya